Ba hangi fuskar gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba a daidai lokacin da mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado yake tabbatarwa da duniya cewar ba za su taɓa mantawa da irin gudunmawar da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta basu ba, da kuma irin gudunmawar da shi kansa gwamnan jihar Kano ya basu. Kamar yadda aka saba a tarihi da al'ada a masarautar jihar Kano, a irin wannan rana ta 2 ga watan Sallah mai martaba sarki yake fitowa domin gabatar da hawan Nasarawa, wanda kamar yadda kuke gani a wannan rana ta Lahadi, mai martaba ya fito wannan hawa na Nasarawa wanda ake zuwa gidan gwamnatin jihar Kano tare da gaisawa da gwamna da kuma sauran al'umma da mukarraban gwamnatin jihar Kano. Wanda mai martaba idan ya fito yake kuma ci gaba da zagaye wasu sassa a jihar Kano domin gaisawa da al'ummar jihar. Kamar yadda kuke gani, yadda mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya fito kenan, kuma ya kai wannan ziyara zuwa fadar gwamnan jihar Kano da ke Africa House, wanda yayin wannan ziyara tasa ce mai martaba sarkin Kano ya tabbatarwa da al'umma a wannan waje cewar ba za su taɓa mantawa da irin gudunmawar da gwamnatin jihar Kano ta basu ba, da kuma irin gudunmawar da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya basu ba, inda ya ƙara da cewa shine sanadi kuma salar zaman su sarakuna wanda suka gada na iyaye da kakanni. Wanda kuma mai martaba ya yi godiya ga Allah tare da jaddada godiyarsa ga gwamnatin jihar Kano na irin yadda take hidimta wa al'umma a jihar Kano, musamman ma fannin ilimi da lafiya da kuma tituna da dukkanin ɓangarorin ci gaba na al'umma a jihar Kano. Sai dai yayin gabatar da wannan ziyara Africa House a wannan rana, ba hangi fuskar mai girma gwamnan jihar Kano a cikin wannan wurin taro na Africa House ba, wanda rahotanni suka tabbatar da cewar a daidai wannan lokaci mai girma gwamnan jihar Kano yana ƙasar Saudiya wanda ya je domin gabatar da umara. Sai dai mataimakinsa Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya wakilce shi a wajen wannan taro, wanda shi ma ya miƙe tare da jaddada godiya da kuma yabawa ga masarautun jihar Kano baki ɗaya, musamman ma jagoran masarautun, wato masarautar jihar Kano, inda ya bayyana cewar lalle sun ji daɗi da haɗin kai da goyon baya da waɗannan masarautu suke bayarwa. Daga nan ne kuma bayan kammala wannan gaisuwa, mai martaba sarkin Kano ya fito kamar yadda kuke gani tare da ci gaba da zagayawa ɓangarori na jihar Kano don gaisawa da al'ummar jihar Kano tare da ci gaba da gudanar da al'adu na gargajiya kamar yadda aka saba kowace shekara a jihar Kano. Inda mai martaba sarki yake tafa da fadawansa da hakimai da sauran mukarraban masarautun jihar Kano daban-daban, wanda ake jan zuga daban-daban tare da gudanar da wasanni kala-kala a wannan hawa na Nasarawa kamar yadda idon ku yake gani.